خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا هدى وتر رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani a cikin watan Alkur'ani, watan Ramadana, wanda muna fata, muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ka sa Ƙur'ani ya cece mu. Abinda aka ce mu yi a cikin wannan littafin, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ainihin wato ikon bari. Muna cikin tafsirin Suratul Ma'ida. Jiya mun kai tafsirin wato ƙarshe a ayar da muka karanta, wacce take magana akan abin da ya shafi walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Aya ta gaba da Alaramma zai tashi ita ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan ɗan saƙo, balligh, ka isar da ma duk abinda unzila ilaika, aka yi wahayinsa zuwa gare ka, min rabbika, daga wajen Ubangijinka. Wa in lam tafa'al, in baka aikata haka ba, ka tashi ka isar da manzancin Allah, fa ma ballagta risalatahu, to baka isar da manzancin da Allah ya turo ka da shi ba in baka isar ba. Wallahu ya asimuka minan nasi. Idan mutane kake jin tsoro, ci gaba da aikin da Allah ya turo ka, Allah zai kare ka daga mutanen. Inna Allah la yahdi al kafirin. Allah bai shiryar da mutane kafirai wanda suke so sai sun kulla maka makirci. Wannan makircin da za su shirya, Allah ba zai ba su sa'a akan ka. Jiya da muka fassara ayan walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, wanda muka ce malamai sun ce akwai alaƙa wacce take da magana akan saukar da ruwan sama. To sai ga shi yau a cikin wannan gari an tashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sako ruwa, wanda sako ruwa da aka yi ta yi kuma na tsawon lokaci, kowa ya ji garin ya amsa, ta yadda muna roƙon Allah, muna gode masa akan wannan ni'ima, Allah kuma ya ƙaro mana. Wannan aya ta ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan ɗan saƙo, ya dai mun san harfu nida'in ne, wato a ko kace ya ayyu, wato adatu nida'in ne wannan.
Ha harfun ne littambi, kaman ka ce kalli. Ar-rasulu din shine munada wanda aka ainihin wato aka kira. Da haka zai zamanto mabniyin ala dammi ne. Jimla ce ya ayyuhar rasulu, in ka hada ta gabaki ɗaya, la mahalla laha, wato fi mahallin nasbin maf'ulun bihi taqdiruhu ad'u ar-rasula. Sannan in ka hada gabaki ɗaya, la mahalla laha isti'nafiyya ce. Sannan balligh fi'lu amrin ne mabniun ala sukuni li'annahu sahihul akhiri wa lam yattasil bi akhirihi shay'un wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Da haka ma al-ismu mawsulun ne mabniun ala sukuni fi mahalli nasb maf'ulun bihi bi ma'ana allazi. Da haka unzila fi'lun madin ne mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu wa na'ibuhu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Ilayka aljar wal majrur shima min rabbika shima aljar wal majrur wa mudafun wa mudafun ilayhi. Wannan shine kira. A cikin wannan kira na jimla ta ballig, wato la mahalla laha, ita ce jawabu nida'in, ba ta da mahalli. Ba Allah ya kira annabi ba? To lokacin da aka yi kira, dole a samu jawabin da ya sa aka yi kira. Menene dalilin kira da jawabi na kiran annabi? Shine ana so annabi ya tashi ya isar da saƙon Allah ne. Da haka jimla ta unzila ilaika, wato ita ce la mahalla laha silatul mawsul na ma, domin duk lokacin da aka samu alismul mawsul, to yana buƙatar jimla ta sila wacce take da alaƙa da wannan sunan na sadarwa. Sannan za mu ga cewa wannan kiran da Allah subhanahu wa ta'ala yi nadahu bi ashrafi sifatil bashariya, Allah ya kira manzon Allah da mafi ƙololuwar sifar da ake kiran ɗan adam da ita. Saboda muna da kira iri biyu: akwai nida'u alamin, akwai nida'u tashrifin wa takrimin. Nida'u alamin, kira na sunan yanka, wannan Allah bai taɓa wa annabi wannan kiran a Ƙur'ani ba. Kira yanzu ya Musa in istafaituka ala nas, wannan nida'u alamin ne, dan shine sunan yanka na Annabi Musa. Ya Isa, wannan kira sunansa ne na yanka. Ya Ibrahim a'rid an hadha innahu qad ja'a amru rabbi, wannan sunan Annabi Ibrahim ne, kira ne, sunansa ne na yanka. Ya Nuhu ihbit bi salamin minna, wannan kira ne, sunan yanka ne na Annabi Nuhu. Amma babu inda a Ƙur'ani Allah ya kira manzon Allah ya ce masa ya Muhammad. Domin Muhammad in mun ɗauka alam ne, sunan yanka ne na annabi, to babu inda Allah a Ƙur'ani ya kira manzon Allah ya ce masa ya Muhammad, babu wannan kira. Duk inda kaga Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to nida'u tashrifin wa takrimin Allah ke wa annabi, ba nida'u alamin ba, ba kiran sunan yanka Allah ke wa annabi ba. Da haka ya ayyuhar rasulu title ne, wato a suna ne na laƙabi na girmamawa na wani matsayi da wani aiki da Allah ya kira manzon Allah da shi. Da haka ar-risala, manzanci, shine maƙololuwar alaƙar ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda mun san cewa akwai annabawa, akwai manzanni, saboda haka ba kowane annabi ba ne ma yake manzo. To shi a cikin manzannin na Allah subhanahu wa ta'ala ma mun san cewa babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Alfazazi ke ci afin rusul man bil Hashimi yushabbahu. Yanzu a cikin manzanni na Allah, dan Allah wane ne wanda ya isa a kamanta shi da wannan ɗan ƙabilar ta Banu Hashim? Da haka ka kara ɗaya Ƙur'ani ka gani, duk inda ka ga Allah ya kawo ya untani da ya kira manzan Allah, to za ka gani da'u tashrifin wa takrimin ne. Ya ayyuhal mudaththir laƙabi ne, ya ayyuhal muzammil laƙabi ne, ya ayyuhan nabiyyu haka, ya ayyuhar rasulu haka. Haka Allah ke kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibnu Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wa fi al-ityan bi damir al-mukhatabi, a cikin zuwa da suna ko wakili na wanda ake magana da shi, fi qawlihi ilayka min rabbika, ya ce ima'un, wannan ishara ne azimun mai girma ila tashrifin rasul sallallahu alaihi wasallam, Zuwa ga matsayin annabi, biman martabatul wasatati bainallahi wan nasi, cewa shi kaɗai ne ke da matsayi na shine tsakiya tsakanin Allah da bayi. Babu wani ɗan adam da ya isa ya san wani abu daga wajen Allah in ba ta hannun manzon Allah ba. Da haka Ibn al-Qayyim ke cewa turuqul huda masdudatun illa ala man amma hadal wahya wat tanzila. Duk wata hanya da ɗan adam zai sadu da Allah lami lafiya, to Allah ya rufe hanyar, sai ya dawo ya bi ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ya ce fa idan nubuwati lam yanalka diya'uha, idan annabta hasken da Allah ya aiko annabi da shi bai ishe ka ba, fal aqlu la yahdika qattu sabila, hankali har abada ba zai ishe ka ba. Sai ya ce nurun nubuwati mislu nuri shams lil ayn al basirati fattakhidhu dalila. Hasken da annabi ya zo da shi daga wajen Allah kaman hasken rana ne, amma fa ga idan da yake gani. Shi yasa sai ya ce fattakhidhu dalila, to ka riƙe shi a matsayin dalili. Sai ya ce iz ja'ala al inzala ilaihi, yayin da Allah ya saukar da littafi zuwa gare shi, walam yaqul ilaykum ay aw ilaihim, Allah bai ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaykum ba ko ilaihim, sai aka ce ilaika. Kaga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake magana. Da haka Allah madaukakin sarki kamar yadda ya faɗa cewa inna min ahli kitabi laman yu'minu billahi, kaga wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillahi. Kaga nan sai aka ce ilaihim wa ilaikum, aka yi maganan su, amma nan Allah bai faɗi da wannan usulubin ba. Da faɗin Allah ta'ala litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim, kaga sai aka ce dan kai musu bayanin abin da aka saukar musu. Sai ya ce wa fi ta'liqil inzali bi annahu min rabbi, wajen alakanta saukarwa a ce daga wajen Allah ne, tasharifin lil munazzali, to akwai girmama wanda aka saukarwa din. Da ya ce balligh ma unzila ilayka, isar da abin da aka saukar maka, daga wajen wa ake so? Sai ce min rabbika, daga wajen Ubangijinka. Da haka za mu ga cewa a cikin ayan nan a farko banda damiri na khitabi wanda wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ne a cikin fi'lu amrin, akwai unzila ilaika kafin ta farko, sannan akwai min rabbika kafin ta biyu. Da haka ba a je ko ina ba za ka fahimci akwai wakilan suna da aka yi amfani da su wanda yake nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yana daga cikin uslubin Alƙur'ani wajen girmama annabi, ta yadda mafi yawanci in Allah zai yi magana da annabi yakan amfani da wakilin suna ne. Shi yasa kaga sunansa a Ƙur'ani bai zo ba gaba ɗaya sai guri huɗu, shi ma da siga ta labari ba siga ta kira ba. Wa ma Muhammadun illa rasulun, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin Muhammadun rasulullah. Shikenan kawai sai a kawo shi da sigar labari. Amma Allah ya ce wadduha wallaili idza sada ma wadda aka rabbuka. Kaga amfani da ma wadda aka, damirin abokin maganar shine manzon Allah. Wa ma qala, wanda suka ce akwai qalaka shafe shi aka yi a matsayinsa na maf'ulin bihi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa. Haka Allah ke magana wajen girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-imam Tahawi a cikin littafinsa na Tahawiyya da ya zo yana magana cewa yake wa anna Muhammadan abduhu al-mustafa, manzon Allah shine bawan Allah kuma zababben Allah, wa nabiyuhul mujtaba, kuma shine annabinsa hawa yau zababbe, wa rasuluhul murtada, kuma shine annabinsa ɗan saƙonsa wanda yake yardajje, wa annahu khatamul anbiya'i, kuma shine cikamakin annabawa, wa imamul atqiya'i, shine shugaban duk wani mai tsoron Allah, wa sayyidul mursalina, shine shugaban duk wani ɗan adam da Allah ya taɓa aikowa, wa habibu rabbil alamin, kuma shine masoyin nan na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka suke faɗa cewa wa anna khayra khalqihi Muhammadan qad ja'ana bil bayyinati wal huda, wa annahu Abdul ilahi al Mustafa min al khairi nasaban wa sharafa, wa annahu huwa an-nabiy al mujtaba min al ibadi ajaman wa araba.
Wa annahu huwa ar-rasul al-murtada li khatim ma min ar-risalati al-mada, wa annahu Imamu man qad ittaqa, thumma khitam al-anbiya'i mutlaqa, wa annahu sayyidu kulli mursali wa khairu kulli akhir wa awwala, huwa habibu rabbih wal aula, min zaka qawluna khalilul maula, qad jama'a al-khullata wat taklima, ay ma lada Musa wa Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Cewa anna khayra khalqihi, mafi alherin halittun Allah shine Muhammada, annabi Muhammad. Qad ja'ana, ya zo mana, bil bayyinati, da hujjoji daga wajen Allah, wal huda, da kuma shiriya. Wa annahu Abdul ilahi, kuma shi manzon Allah bawa ne na Allah, al Mustafa, wanda aka zaɓe shi, min al wanda yake a cikin zaɓaɓɓun ma an zaɓe shi nasaban wa sharafa, ta fuskan nasaba da daraja. Wa annahu huwa annabiyul Mustafa, shine annabi wanda aka zaɓo, min al ibada, cikin bayi gabaki ɗaya, ajaman wa araba, larabawa da wanda ba larabawa. Wa annahu huwa rasulul murtada, kuma shine annabin nan wanda yake yardajjen Allah, li khatim ma min ar-risalati mada, wanda da shi aka cika manzancin da ya riga ya gabata. Wa annahu Imamu man qad ittaqa, shine shugaban duk wani ɗan adam da ka san ya ji tsoron Allah a duniya, to manzon Allah yana gaban shi sallallahu alaihi wasallama. Thumma khitamul anbiya'i mutlaqa, sannan shine cikamakin annabawa gaba ɗayan su. Wa annahu sayyidu kulli mursali, kai shine shugaban duk wani wanda aka aiko. Wa khairu kulli akhirin wa awwala, shine na ƙarshen na farko, shine na ƙarshen na ƙarshe kuma. Huwa habibu rabbih wal aula, shine masoyin Allah kuma shi yafi cancanta. Min zaka qauluna khalilul maula, daga wannan ne muke faɗa muke cewa manzon Allah shine badaɗayin Allah. Sai ti qad jama'a al khullata wat taklima, matsayi guda biyu. Ba ana cewa Annabi Musa kalimullahi ba? To annabi manzon Allah ya tattaro wannan matsayin, dan shi ma yayi magana da Allah. Sannan ba ana cewa Annabi Ibrahim Khalilullahi ba? To manzon Allah ya kai wannan matsayin. Shine qad jama'a al-kullata wat taklima, ay ma lada Musa wa Ibrahim, abin da Annabi Musa yake da shi na matsayi da abin da Annabi Ibrahim yake da shi na matsayi, duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattaro su. Fakhruddin Razi a cikin littafin sa Mafatihul Ghaib yake cewa zakara al-mufassiruna fi sababi nuzul al-aya wujuhan, malaman tafsiri sun ambaci fuskoki dalilin saukar wannan ayar. Yace na farko akwai wanda suka ce annaha nazala fi qissatir rajm wal qisasi, wanda suka biye da mu in ba su manta ba, ƙarƙashin ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna, mun kawo maganar abin da ya shafi rajamu da qisasi. Na biyu suka ce annaha nazalat fi aibil Yahudi wastihda'ihim bid-dini, ta sauka ne akan aibatawar da Yahudi suke da isginin su akan addini. Wan nabiyyu sakata anhum, annabi ya shiru bai ce musu komai ba. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka, Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ci gaba da aikin da'awa kawai. In Allah ya ce maka ga abu, ɗauki na Allah, je ka ci gaba da yi. Idan mutane ne matsala, Allah ya ce banni da su, ni ne zan baka kariya a kansu. Na uku, nazalat ayatu takhyiri, wa huwa qawluhu ya ayyuhan nabi qul li azwajika. Sun ce lamma nazalat ayatu takhyiri, yayin da aya ta zabi ta sauka, ita ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, faɗa wa matanka. Falam ya aridha alaihinna khawfan min ikhtiyarihinna ad-dunya, sai manzon Allah bai bujurowa da matansa ba saboda jin tsoron kada ya zo a samu matsala su ce sun zaɓi duniya. Tunda mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar Makka ya tafi Madina babu ko sisi. Shi yasa na ce kan mutane su zo su faki suna maganan talauci. Su wa'incan da nassin Qur'ani lil fuqara'i Allah ya kira su, al muhajirin alladhina ukhriju, fitar da su da aka yi daga gidajensu, aka ƙwace musu dukiyarsu, aka raba su da komai nasu suka fita.
A irin wannan yanayin ne sai a yi wata ɗaya cir a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba a ɗaura tukunyar abinci ba, sai dai in nono ya samu da dabino a ci a kwanta a haka. Duk yadda ake magana babu, duk wanda ke zuwa nan da wuya a ce maka wai saboda babu an kwashe kwana ɗaya har 30 a gidan shi ba ɗora tukunyar abinci ba, da wuya. To da aka zo babu a farko suka yi haƙuri, an fara buɗi yaƙe-yaƙe, ganima ta fara samuwa. To sai matan manzan Allah suke ganin cewa dole a ɗibo wani abu daga baitul mali a ba su. Kuma ƙa'ida haka take, wanda babu ya yi haƙuri, in aka samu me ya kamata yi? Shi ma a ɗan saki kaya ya fahimci me ke tafiya yanzu. Kun gane? Amma kasancewar shi manzan Allah manzan Allah ne, kamar yadda muka faɗa muku, duniya ba ita bace hammun shi. Amma idan ana maganan alfahari da miji, kun san cewa idan matan manzan Allah ta miƙe za ta alfahari da miji, duk duniya babu matar da za ta ƙara miƙewa. To lokacin da suka yi ƙoƙarin suna so lallai sai an ɗibo dukiya ta baitul mali an ba su, sun yi irin yadda matan masu mulki ke yi, ba su annabi bai ji daɗi ba. To shine Allah sai ya ce a tara su a ba su zaɓi. In kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in dai duniyan nan kuke so da tarkacenta, fa ta'alaina, ku zo in ba ku, wa matti'ukunna wa sarrihukunna sarahan jamila, sai in saki kowace saki mai kyau. Amma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, da lokacin da aka ce ya kira su ya faɗa musu, to sai ya zamanto suka ce annabi yana wato ganin karfa a zo ya ce ga duniya ga lahira a samu matsala, wasu ce sun zaɓi duniyar. To sai Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, isar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka isar. A irin nan ne kullum nake faɗa ma 'yan uwa, na ce in za ka yi aure, kakka ga mace da matsala ka ce bari ka kwaso ta za ka gyara ta, wallahi za ta gyare ka. Na ƙwarai a kai ba muna tare ba ko kwanan nan an ba da labari, wani yana faɗa ya ce ya ji ya auri wata mata, limami ne, ya ce a koren da sai da ya gama tsaf zai tafi ya je huɗu ba, wala ta kulle ta mamaye ta kulle ɗakin, ta ce wala ba zai fita ba. Ya ce wallahi sai da suka ta kokuwa, daga ƙarshe ya gano makulli, ashe ta sa shi a ƙarƙashin fulo. A ce kana limami za ka zo kawo mutane huɗu ba, mace ta kulle ƙofa ta ce ba za ka fita fitowa sai da kokuwa, ina kanta? Eh, kaga ba kanta yi. To duk sanda aka haɗu tsakanin minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu, tafiyar ba ta yiwa. Matar da kai kana malamin addini, ɗalibin karatu, ya kamata kuma kakka damu da maganganun mutane. In ko me kuka tara da ita na 'ya'ya, daga ran da ka gane ba Allah ba ne a gabanta, duniya ce, kai kuma lahira kake nufi, wallahi in kana so lahira ta kyau sai ka sallame ta. Tunda Allah ne ya ba annaba zabi, ya ce wa in kuntunna turidna hayatad dunya, in kuntunna hayatad dunya fata'alaina, amma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al akhirah, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Shine Abdullahi dan Mas'ud karatu yake, ya ce Allah ya tsine wa mace mai wushiriya, da wacce ta ce ai mata wushiriya, da mai zane, da wacce sana'arta ita ce zanen, da mai ƙara gashi, da wacce ta ce a ƙara mata gashi. Wata mata ana ce mata Ummu Yaqub, ya kawo shi a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Ta zo take cewa ka ce Allah ya tsine, ta ce ni na karanta Ƙur'ani daga bango zuwa bango, banga inda Allah ya faɗa haka ba. Sai ya ce mata baki karanta da kyau ba ne, da kin karanta da za ki gani. Ta ce ta karanta ba ta ga inda Allah ya tsino ba, shi kuma ya ce ba ta karanta da kyau ba ne, da ta karanta da ta gani. Sai ya ce mata a baki ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu ba? Ya ce ai mu ɗauka muke in manzon Allah ya faɗa ba Allah ne ya faɗa. To da ya faɗa mata magana sai ta jawo shi, sai ta ce a kai da ka zauna nan kana ta tsine tsine kana cewa Allah, kai ma matan naka ba suna yi ba. Ana cikin karatu sai ya tsayar da karatun, sai ce a jira, sai ya shiga gida, sai ya dudduba ya dudduba, sai ya dawo, sai ya zauna. Abin da ya ce mata, Inda a ce abin da kika faɗa da gaske da kika ce matata tana yi, ya ce wallahi da sai na sake ta, da sai na rabu da ita, da ba zan ƙara wata mu'amala ta aure da ita ba. Saboda haka akwai ustazai da zaka ga suna wannan, su waɗanda sun san abin da ya faru, daga ƙarshe sai ka ga ta zo ta ƙulla mai sharri, ta mai sharri, ta ce yayi kaza yayi kaza, shi wancan da muka faɗa muka ce abin nan ne. To da zaran ka jiga ka ɗauko mace, kai kana nufin duniya a lahira, ita tana nufin duniya, to ba za a warware ba. To wannan shine magana ta uku. Na huɗu, nazalat fi amr Zaid wa Zainab binti Jahash. Akwai malaman da suka ce wannan ayat ta sauka akan al'amarin Zainab binti Jahash da Zaidu, tunda mun san matsalan tabanni da ta faru saboda girmanta, shi yasa za mu ga duk matsayin Abubakar da Umar da Usman da Sayyidina Ali a musulunci da wajen Allah, kaf ɗin sahabban Annabi babu wanda Ƙur'ani ya ambaci sunansa yayin da Annabi ya bar sahabbai sama da mutum 100,000 in ba Zaidu ba. To menene dalilin da yasa Ƙur'ani ya ambaci sunan Zaidu? Saboda matsala ta tabanni. Shi yasa Nana Aisha, kamar da za mu zo mu karanta, ta faɗa, ta ce da manzon Allah zai iya ɓoye wani abu da Allah ya saukar mai, wallahi da ya ɓoye matsalar Zaidu, ita ce ba zai iya faɗa ba. Saboda yanzu yaro ya taso ƙarƙashinka, ana ce masa da farko ɗanka ma da kai ake mai inkiya, ana Zaidu bin Muhammad. Kai ka je ka tsaya ka nemo aure aka bashi, sannan daga ƙarshe a ce ana so yaron isa ki matar kai ka aura. Kasan za ka sha zagi a gari kuwa, za ka sha zagi a gari kuwa. To wannan shine abin da ya faru. Nana Aisha take cewa man za'ama anna Rasulullahi katama shay'an min alwahyi, duk mutumin da ya faɗi cewa Annabi ya ɓoye wani abu na wahayi, faqad a'azama ala Allahi alfiryatu, ya yi ƙarya babba akan Allah. Ta ce wallahu ta'ala, Allah yana cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma, sai ya ce walau katama Rasulullahi shay'an min alwahyi la katama qawluhu, da Annaba zai ɓoye wani abu na wahayi da ya ɓoye faɗin Allah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Na biyar, wasu malamai suka ce nazalat fil jihadi, wannan aya ta sauka ne akan jihadi. Fa innal munafiqina kanu yakrahunahu, saboda munafikai suna kin jihadi. Fa kana yumsiku ahyanan an hassihim alal jihadi, sai zamanto Annabi yakan kame wajen a ɓangaren mumune. Allah ya ce harrijil mu'minina alal qital, amma sun mumune tunda aka gane cewa ba su cika so ba, duk in za a tafi sai sun ta kawo uzuri, inna buyutana aura, ya Rasulullah, ai gidajen mu mun baro ba kowa. Allah ya ce ƙarya suke, wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. To sai Annabi tun da ya gane ba sa so, sai bai cika musu magana ba. Sai Allah ya ce a'a, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka. Magana ta shida shine suka ce yayin da Allah ya saukar da wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kada ku zagi abin da wasu suke bauta ma ko suke aibata, kada ku aibata. Wannan sai ya janyo sai su zagi Allah ba tare da ilimi ba. Sakatar rasulu an aibi alihatihim, to sai Annabi ya kame baki dangane da faɗar kalmomin da su suke ganin aibu ne, tunda ba an ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana ba. Allah ya ce wa awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadu. To su wannan a gurin su ai zagi ne ko? Da haka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kame, fa nazala, sai wannan aya ta sauka, balligh ya ani ma'ayiba alihatin wala tukfiha anhum. Duk abin da yake so suke ganin aibu ne, matuƙar Allah ne ya faɗa, faɗe shi. Da haka kada ka ɓoye. Kun san yanzu akwai wani abu da ya taso yanzu, yanzu kalmar kafiri, yanzu ba Qur'ani ba ne yake faɗar ta, gashi nan za mu ci karo da ita, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. To yanzu kafirai suna nan suna faɗa kar a ce musu kafirai. Ya kamata su fahimci me kalman mai kafiri take nufi ko? Tunda in an ce kafirai aka yi shiru, kalma ce aka faɗe ta da Larabci, ba a yi mai ba, ba fassara ta ba. Ko ina ba ta fahimta? To yana da kyau su fahimci asalin ita kalmar kafiri, kamar yadda ake cewa musulmi, ai ba fassara ta ake ba, musulmi musulmi kawai. Yadda ka ji shi da Hausa haka kalmar take da Larabci. To haka kalmar kafiri, In kai ka je ka koyi Hausa ka ji, to kai da ke saurare asali ka sanin kalmar kafiri ba fa kalma ba ce ta Hausa, Larabci ne. Yanzu yana buƙatar kafiri. To yanzu dan Allah, yanzu yayin da suke fahimtar cewa wannan abun su a gurinsu aibatawa ne, yanzu da mu wata kalma da aka ambaci kafirai a Ƙur'ani goge ta za a yi? Eh, ko ya za a yi? To kaga su a gurinsu yanzu haka ne, suna nan suna wannan da'awar yanzu, suna faɗa cewa ce musu kafirai to zagin su ne, haka suke faɗa. Magana ta bakwai cewa suka yi ta sauka akan haƙoƙin musulmi, wa zalika li annahu qala fi hajjatil wada'i, saboda annabi ya faɗa a hajjin bankwana, lamma bayyana shara'i'a wal manasika, yayin da annabi ya bayani akan shari'o'i da ibada, in ya zo guri kaza yayi aiki, ya ce ya waigo ya ce wa mutane: "Khuzu anni manasikakum", ku karɓi, ku koyi yadda za ku yi ibada nau'i kaza daga gurina. Sai ya kalli mutane ce: "Hal ballagtu? Ko na isar da saƙon Allah?" Qalu na'am. Sai mutane su ce: "Eh, ka isar." Sai ya ce: "Allahumma shahad", Allah ka shaida. Magana ta takwas wacce aka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a tafiye-tafiyensa ya sauka a ƙarƙashin wata bishiya, wa allaka saifahu alaiha, da irate takobinsa, fa atahu a arabin wa huwa na'imun, sai ga wani balaraban ƙauye ya zo, annabi yana bacci, fa aka da saifahu wa ikhtaraqahu, sai kawai ya ɗauki takobin annabi sai ya cire shi daga kuban shi, sai ya dare shi. Wa qala, ya ce: "Ya Muhammad, man yamna'uka minni? Waye zai kare ka daga gare ni?" Fa qala, sai manzon Allah ya ce: "Allahu, Allah ne zai kare ni daga gare ka." Fara'adat yadul a'rabi wa saqata as-sayfu min yadihi, kawai sai jikin balaraban ƙauyen sai ta kama makyarkyata, shikenan sai takobi ta kucce daga hannun shi, sai ta faɗi a ƙasa. Wa daraba bi ra'sihi ash-shajarata hatta intasara dimaguhu. Da haka a lokacin, kamar da za mu zo mu ƙara bayani ƙarƙashin wallahu ya asimuka minan nasi, kun ga da takobin ta faɗo annabi ya ɗauka. Da ya ɗauka sai ya ce: "Kai kuma yanzu waye zai kare ka daga gare ni?" Sai ya ce ma annabi: "Ka zama fiyayyen mai ɗaukan makami." Sai manzon Allah ya ce: "Je kana ƙyale ka." Dan Allah, duk duniya in ba manzon Allah ba zai iya maka wannan? Ka haro mutum da makami, manufarka ka kashe shi, baka samu dama ba, shi ya samu dama a kanka, sannan ya ce je ka, an ƙyale ka. Eh, shi karimin mutum shine wanda in an mai abu, in ya samu dama sai ya afuwa, ya kau da kai. Ina fata an fahimta. So in ya zama to ba shine abin da ya fi yawa ba, in an samu 5 cikin 100 ko 10, wannan ana cewa An-Nadr kalma'adu, abin da yake ɗan kaɗan ne kaman ba babu shine. Ku duba irin yadda aka ɗauki shekaru wanda suka jagoranci yaƙar annabi da korarsa daga garin Makka, amma ran da shigo cikin garin me Makka, da ya fatahu Makka, wanda ake tsammanin lahira za su tafi kashe su za a yi, ai manzo Allah ya ilani ya ce wanda ya shiga gidan wane ya tsira, wanda ya shiga gidan wane ya tsira. Idan ƴan uwan Annabi Yusuf, ku duba ku ga irin abin da suka kulla mai a farkon rayuwar shi da yadda suka nemi su kashe shi, amma daga ƙarshe da ya samu dama a kansu, da suka ce: "Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatin." Me yake mun ce musu? "La tasriba alaikum, ba wani sauran zargi, ya gafiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahim." Allah ya yafe muku. To shi yasa annabi a ranar ya kalli mutanen ya ce musu: "Izhabu fa antum tulaqa", ku tafi, kowa an sake shi. Na tara shine kana yahabu quraishin wal yahud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana taka tsantsan akan lamarin Qurayshawa, tunda in ba ku manta ba, yadda ya baro Makka, ƙoƙarin a kashe manzon Allah akai, ko kuma Makka tana da nata ƙalubalen. Kuma kakku manta da aka baro mutanen Makka, da annabi ya baro ta ya taho Madina, ba wai makiyan an hallaka su ba ne, ballantana a ce a'a ya huta. Su ma yanzu da ya baccan nasu sabon tattalin suka fara, ya za a yi wajen ya ƙasa. Sannan ya zo Madina ya samu wani nau'i na jarraba wanda kuma babu a Makka. Dacen ɓangare biyu ne kaɗai, ko wanda ya imani ko wanda ya yadda. Duk wanda ka gani ɗayan biyu. Da aka zo Madina sai aka samu ga sharrul bariya, su ne Yahudawa. Sannan aka samu wasu suka zo suka shigo cikin musulmin.
Kuma su ba sa cikin ku, ba sa cikin wa'ancan. Muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Da haka sai Allah ya saukar da fa'ara fa'azala Allahu an qalbihi tilka alhaibati bi hadhihi al-aya. Wannan abin da annabi yake ji, Allah sai ya gusar da shi da wannan ayar. Allah ya ce kawai: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Magana ta 10 da Fakhruddin Razi ikawo: nazalat al-aya fi fadd Ali bin Abi Talib alaihi salam. Wannan aya ta sauka akan falalan Sayyidina Ali. Walamma nazalat hadhihi al-aya, wa yayin da wannan aya ta sauka, akhadha bi yadihi, sai ikama hannun Sayyidina Ali, wa qala, ya ce: man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Duk wanda na kasance ni maulansa ne, Sayyidina Ali ma maulansa ne. Haka ake kawowa. To shi yasa tafsiri yake buƙatar dole sai ka tantance, ba da abin da ka karanto ba ne zaka zo ka karanta mutane a matsayin ya tabbata. Sai ya ce: Allahumma wali man wala. Wanda hadisi mu a gurinmu ya inganta. Dama abu biyu ake buƙata: inganci, sannan alistidlalu. Su ahli sunna sun ce annabi ya faɗa man kuntu maulahu. Ahli sunna suka ce annabi yana nufin duk wanda na kasance ni masoyinsa ne, yana ƙaunata, to ya sai Sayyidina Ali. Me ke nuna haka? Maganar da ya yi addu'a ciki, ya ce: Allahumma wali man walahu. Allah ka so wanda ya so Sayyidina Ali, sannan ka yi gaba da wanda yawa ya gaba da Sayyidina Ali. Ahli sunna kuma alhamdulillah suna son Sayyidina Ali. Ko mu ma wannan addu'a da annabi ya yi, Allahumma amin, Allah duk wanda ke son Sayyidina Ali, Allah ka so shi, duk kuma wanda ke gaba da Sayyidina Ali, Allah ka yi gaba da shi. Wannan shine ma'anar hadisin. Inda ba dan daƙiƙai ba ne ke da kuma ne a hadisin ya fassara kansa. Man kuntu maulahum fa hada aliyum maul. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Sai yake cewa falaqiyahu Umar radiyallahu anhu fa qala, sai ce: hani allaka ibn al-Khattab. Wai sai Umar ya haɗu da shi, sai ya ce: farin ciki ya tabbata gare ka, asbahata maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Wa huwa qawl Ibn Abbas wal Bara bin Azib wa Muhammad bin Ali. Da ibn al-Imam wato Fakhruddin Razi igama, sai ya ce: wa alam anna hadhihi ar-riwayat, wa inna riwayoyin wa in kathurat, koda ta yi yawa, illa anna al-aula hamluhu ala annahu ta'ala. Abin da yafi dacewa shine a ɗauke shi Allah subhanahu wa ta'ala amanahu, ya amintar da manzan Allah ne min makar Yahudi wan Nasara, daga makircin Yahudu da Nasara. Wa amarahu bi izhari tablighi min ghairi mubalatin minhu bihim. Ya tashi isar da addini, tunda in ka kalli siyakin abin da ake magana, ayar da ta biyo baya suwa aka yi magana? Wa qalatil yahud yadullahi magalula gullat aydihim wa lu'inu bima bal yadahu mabsutatani. Har Allah sai da yi magana cewa kullama auqadu naran lil harbi. Kaga kullum kunna wutar rigima suke, sai Allah ya kashe mai wutar rigima. To sai aka zo aka hada su, aka ce walau anna Ahlul kitabi amanu wattaqau, wanda ya nuna maka ɓangarorin nan guda biyu. To wa'annan ɓangarorin guda biyu, sai Allah ya nuna wa annabi ko da suna kunna wutar yaƙi don faɗa da kai, babu ruwanka, kawai abin da Allah ya isar da shi da na da'awa, tashi ka isar da shi. To shi yasa wannan maganar da Fakhruddin Razi ya kawo, ya kawo shi ne a matsayin abin da wasu malamai suka faɗa. Amma wannan maganan cewa wai ta sauka saboda Sayyidina Ali ne, wai har Allah ya ce ya isar da abin da aka saukan masa, wa illam an baka isar da manzanci ba, wannan abu ne da bai tabbata ba, cewa ba haka abin yake ba, ba haka abin yake ba. Sai ya ce wa dhalika li anna ma qabla hadhihi al-aya bi kathir, saboda abin da ke gabanin annan wannan ayar da yawa, ma ba'daha bi kathir, da abin da ya biyo baya. Lamma kana kalaman ma'al Yahudi wan nasara, yayin da ya zamanto zance ake da Yahudu da Nasara, sai ce imtana a ilqa'u hadhihi al-aya al-wahida fil bayn ala wajhin takunu ajnabiyya amma qablaha wa ma ba'daha. Ba zai yi ba a zo a alakanta aya da abin da ba ta da alaka da shi. Dole a kalli abin da ake ce masa siyaki, abin da ya zo kafin aya da abin da zai biyo bayan me, bayan aya. Daga ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, mai zai biyo baya? Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in, wanda zai nuna maka cewa da su ake. Me zai ƙara biyo baya? Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra la fala ta'sa ala alqawmil kafirin.
Me zai nuna maka haka? Innal ladina amanu wal ladina hadu was sabiuna wan nasara. Me zai nuna maka haka? Laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusula kullama ja'ahum rasulun bima la ta'wa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. Me zai nuna maka haka? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. To wa'annan nau'in mutanen, saƙo ne Allah ke ba annabi cewa tashi isar da saƙo, abinda duk Allah ya ce ka faɗa, faɗe shi. Amma shin haka kawai ake faɗa? A'a, dole sai an haɗa bil hikimati wal mau'izatil hasana. Kuma haka manzon Allah yake yin wa'azinsa da karantarwarsa. To yanzu wannan ballig ɗin da Allah ya ce isar da saƙo, wanda masdarinsa shine at-tabligu, isarwa. To menene at-tabligu? At-tabligu, malamai sun ce min as-sifati allati yajibu itiqaduha lirrusul kirami, yana daga cikin sifar da dole ka kudirce ta ga manzannin Allah. Da haka malamai sun faɗa sun ce at-tabligu shine an yuballigar rasulu kullama umira bi tabligi, shine ɗan saƙo ya isar da duk abin da aka ce ya isar. Fala yakfa minhu shay'an, ba zai ɓoye wani abu ba. Wala yaktamuhu bi halin min al ahwali, ba zai ɓoye shi ba a cikin wani hali daga cikin halaye. Wala tahmiluhu rahbatan ala an yaktuma ba'dan mimma uhiya ilayhi wa umira bi iblaghihi lin-nasi. Sannan ba za ta ɗauke shi ba don tsoron wani abu ya ɓoye sashi akan abin da aka yi masa wahayi, aka umarce shi, aka ce isar da shi. Wannan ya zo cikin Aqidatul Mu'min na Abubakar Jabir Aljazairi a shafi na 272 ya kawo wannan magana. Na farko, Alƙur'anul Karim, shi kansa Alƙur'ani Allah ya faɗi cewa balagun linnasi, wato isar da saƙo yake ga mutane. Allah ya ce annabi ya tambayi mutanen duniya: "Qul ayyu shay'in akbaru shahada." Dala wani abu ne yafi girman shaida? In ya ba da shaida ya ce gaskiya ne, gaskiya ne. Ko ka san amsa ko baka amsa ba sani ba, mai ba da shaida ta ƙarshe akan abu shine Allah. Sai ya ce qulillahu, to ka ce musu Allah ne. Shahidun baini wa bainakum, shi yake shaida tsakanin ni da ya aiko ya ce ni dan sako ne, da ku da kuka ce ƙarya nake, ba aiko ni akai ba. Da haka Allah ya ce wa uhiya ilayya hadal qur'an, an mun wahayin wannan alqur'anin, li undirakum bihi, dan in muku wa'azi da shi, wa man balaga, da wanda alqur'anin zai kai masa. Allah ya ce a innakum latashhaduna anna ma Allah alihatan ukhra. Allah sai ya ce qul la ashhadu, ka ce to ni kan ba zan yi shaida ba. Qul inna ma huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. Da haka in wani gurin Allah ya gama magana sai ce hada balagul linnasi waliyundaru bi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab. Sai ya ce wannan isarwa ne ga mutane. Wala qad katabna fi zaburi min ba'd adh-dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Allah sai ce inna fi hadha la balagan liqaumin abidina. To muhimma ta manzon Allah da raguwar annabawa shine isar da saƙon Allah idan Allah ya turo su. Allah ya ce wa annabi fa in hajjuka, in suka yi jayayya da kai, fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani wa qul lil ladina la wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. In kuka miƙa wuya to kuna kan shirya. Wa in tawallaw fa inna ma alaykal balagu wallahu basirun bil ibad. In suka juya baya, ba abin da ya zama wajibi akan ka sai ka isar da saƙon Allah kawai. Saboda haka kar wani ya ɗauka cewa ana wa'azi ne dole sai ya yarda. A'a, bala in ka ga an sa dole, to wataƙila sai dai in Allah ya kawo yanayi da gwamnatin musulunci, gwamnati ƙarƙashin tsarin musulunci take, da ko waɗanda da ƙarfin bala'i za a ja su a kai su aljanna. Ko kuwa ba magana ba ce ta wai abin mutane a gari, wani ya ce wai kabarinka daban nashi daban. Ai in aka shiga kabari ya zama nawa daban naka daban, ai magana ta lalace. Ai ina maganan gyara? A nan ne za ka gyara kafin a shiga kabarin. Sannan Allah ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa hadaru, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku yi taka dan fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina balagul mubin. In kuka juya baya to ku sani ba abin da ke kan manzon Allah sai isar da saƙon Allah.
Ma alar rasul illa al balagh wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Ba abin da ke kan manzon Allah sai isar da saƙon Allah. Allah ya san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. الله يتي يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. سيتي وإما نرينك بعد الذين عدهم أو نتوفينك. Idan mun ga dama, abin da muka yi masa alƙawari na mu azabtar da su ko mu ƙarar da su, sai mu nuna maka ko kuma mu ɗauke ka. Amma fa inna ma alaikal balagu wa alaina hisab. Kai abin da ke kanka shine ka isar da saƙo, mu kuma hisabin yana kan mu, in ji Allah. Wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay nahnu wala aba'una wala harramna min shay min dunihi min shay. Allah sai ya ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim fa hal 'ala ar-rusul illa al-balagul mubin. Kaga ba abin da ke kan manzanni sai isar da saƙon Allah. Fa in tawallaw fa inna ma alayka al-balagul mubin. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhum al-kafirun. Haka Allah subhanahu wa aktharuhum al-kafirun, mafi yawancin su kafire ne. Kaga qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw, ku bi Allah ku bi manzan Allah. In kuka juya baya, fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Ba abin da ke kan manzon Allah sai isar da saƙon Allah, saƙon mabayyani kuma. Wa Ibrahim idh qala liqaumihi ibudullaha wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yace inna ma ta'buduna min dunillahi awthan wa takhluquna ifka. Abinda kuke bauta gumaka ne, kuna kirkiran ƙarya. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtagu indallahi rizqa. Abinda kuke bauta ba su mallaki arziki ba, ku nemi arziki a gurin Allah. Da haka wa abuduhu washkuru la ilaihi turja'un. Sai Allah ya ce wa annabi wa in tukadibuka faqad kadzaba umamun min qablikum. In sun ƙaryata ka, faqad kadzaba umamun min qablikum, ai wasu al'ummomi sun ƙaryata kafin ku. Wa ma 'ala rasul illa al-balagul mubin. Ba abin da ke kan manzo sai ya isar da saƙo. Fa in a'radu fa ma arsalnaka alaihim hafiza in alayka illa al-balagu. In sun juya baya, ba mu turo ka kai zaka zama mai tsaro akan aikin da suke yi ba. Allah ya ce ba komai akan ka face ka isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. To wannan kenan. Saboda haka wannan ya nuna maka muhimmancin da Allah ya ba iyar wajen abin da ya shafa isar da saƙon nan. Da haka ya zamanto isar da saƙon nan kuma yayin da Allah zai ce a yi, to ɗa'a ne ga Allah. Allah ya ce wa annabi qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada illa balagan min Allah wa risalatihi. Kaga sai isar da saƙo daga wajen Allah da manzantinsa. Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Sannan isar da saƙo yana daga cikin aikin da Allah ya aiko manzanni a kansa, kuma ya ce kar su nemi komai a gurin mutane, su bari idan an ji Allah zai biya. Allah ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaykum adhab yawmin azim. Qala al mala'u min qaumihi inna naraka fi dalalin mubin. Har zuwa inda Allah ya ce qala ya qaumi laysa bi dalala walakinni rasulun min rabb uballighukum risalati rabbi. Na isan muku da manzancin Allah ne. Wa ansahu lakum, sannan kuma na muku nasiha, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Tunda ai annabi Nuhu shine farkon manzo na Allah ko, to ya isar da saƙon Allah ne. Da ya dawo wajen Adawa ya ce wa ila Adam akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Qala al mala'u alladhina kafaru min qawmi inna naraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin. Kuduwa annabin Allah yanzu zai isar da sako ne kalle ce muna ganin kai wawa ne. Kaga ƙarshen kana magana wani kalle ka ce kai wani irin wawa ne da Allah. Ba zagi ba, cewa ya laysa bi safaha, wallahi ni ba wawa ba ne, amma walakin ni dan sako ne daga gurin Allah. Uballighukum risalati rabbi, na isan muku da manzancin ubangijina. Wa ana lakum nasihun amin, kuma ni nasiha ne gare ku kuma amintacce.
Haka ya faɗa musu. Saboda haka daga ƙarshe Allah ya ce fatawalla anhum wa qala ya qawmi laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahatu lakum. Na isan muku da manzanci, na muku nasiha, amma walakin la tuhibbuna an-nasihina. Sai dai ku ba kwa son mutane masu nasiha, ba kwa son mutane masu nasiha. Da haka Allah ya faɗa akan Annabi Shu'aib da raguwar annabawa cewa sun isar da ainihin wato saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga lokacin da Annabi Hudu ya zo, cewa suka ma ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawli wa ma nahnu laka bi mu'mini in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Qala inni ushidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunziru. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Allah sai ce fa in tawallaw, in sun juya baya, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaykum. Abinda aka ce in isar, na riga na isan muku da shi. Wa yastaklifu rabbi qauman ghayrakum. In kuka ki karɓa, Allah sai ya tayar da wasu mutane ya mai wa'inda ba ku ba. Wala tadrunahu shay'a, ba za ku cutar da Allah da komai ba. Wanda yake nuna maka abinda za mu zo mu tarar, wanda Allah ya game manzanni ya ce suna isar da manzanci ba sa jin tsoron kowa. Ga mutanen da Allah ya ba da labari, wadrib lahum masalan ashabal qaryati iz ja'aha al-mursaluna. Da su aka tura manzanni guda biyu aka ƙaryata su, Allah sai ya tashi na uku dan a ƙarfafa na biyu. Da suka je cewa suka yi qalu rabbuna ya alamu inna ilaikum lamursaluna, sannan wa ma alaina illa al-balagul mubin. Ba abin da ke kanmu. Kaga an ƙaryata biyu, aka ce na uku ya tashi, na uku mai ce ba to Allah ba bi ma ya aka kare, ballantana ni na ukun in naji ba ruwan shi. Allah ne ya sa shi aiki, bas ya tashi ya ji ya tafi wajen su isar da saƙon Allah. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi. Allah shine masanin gaibin da bai bayyanar da gaibin sa akan kowa illa man ittada min rasulin, sai wanda ya zaɓe shi a matsayin manzo. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Sai ya ce liya'lama an qad ablagu risalati rabbi, saboda su isar dawa da manzancin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. To wannan yake nuna maka wannan ayar tana daga cikin ayoyin da za mu tsaya a hankali mu bi, saboda akwai wasu waɗanda suka zo suka gina wata ɓanna a kanta. Akwai wasu littattafai saboda uzuri da ya sa na riga na taho na manto su, kuma ni kaɗai ne nake da haƙƙin in san ina littattafan suke, amma ba za a rasa ba, don akwai waɗanda suke da cewa fa ba fa duk abin da aka saukar wa annabi ba ne ya faɗa ba, ya faɗi wani abu, ya ɓoye wani abu. Akwai abin da yake da alaƙa da magarin mutane, to shi ya faɗa. Akwai abin da yake da alaƙa da wasu keɓantattun mutane, wannan kan annabi ya ɓoye bai faɗa ba. Wanda hatta littafin Diya'ut Tawil na Sha Abdullahi Gwandu da ya zo fassara wannan ayan, sai da ya mai da martani ƙarƙashin wannan ayan akan wannan magana. Sau da haka zance na gaskiya, a shekara 23 duk abin da Allah ya ce annabi ya isar, ya isar. Annabi bai ɓoye komai ba. Wadda duk wata aƙida da kaga tana tuhumar annabi cewa ya faɗi wani abu bai faɗi wani abu, to aƙidar banza ce. Aƙida ce da ta ci karo da littafin Allah da sunnan manzan Allah. Kuma duk abin da za su kawo maka sai dai su karkatar da shi su mai muguwar fassara, amma ba haka abin yake ba. Da haka a ƙarƙashin wannan za mu tsaya, hatta ababen da suke kafa hujja da shi cewa wai an ɓoye ɗin, za mu ɗauko mu ce a'a, ba ɓoyewa aka yi ma, wa inna ma kawai matsala ta ilimi ta akwai wacce take da alaƙa da ɗaliban karatu, akwai wacce take da alaƙa da kowa da kowa. Ko kuwa tunda wani lokaci wata matsalar ma ta nahau in ka ɗauko ta kana tattauna ko sarfu ko balaga, akwai wanda shi kawai ya dai ji ka kawai, Allah ya bashi ladan saurare, amma bai san ina ka fito ba, ina za ka je. Ko kuwa matsala ce da ba ta da alaƙa da shi. Amma wanda yake ɗaliban karatu, sanda kake tattauna matsala da Allah, yana jin daɗi ko bai jin daɗi? Kaga yana jin daɗi, saboda kowa da abin da wali kullin darajatin mimma amilu. Saboda haka insha Allah idan Allah ya kai mu gobe, za mu ɗora bayani daga inda muka tsaya daga nan. A wannan kuma ni'ima da Allah ya saukan mana ta ruwan sama, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙaro mana ita.
Allah maɗaukakin sarki ya saukan mana da damuna mai albarka. Wayannan rigingimun da ke fama da shi a yankunanmu, wanda suka tada ƙura da hazo, suka hana noma, muna roƙon Allah ka nuna mana ƙarshen su. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.